Da ku a cikin shirin na Matakin Nasara a Rayuwa, wanda SK Hausa TV Abuja da kuma MU Hausa TV Abuja suke gabatar muku da shi, wanda ku kasance da ni Hafsat Buhari Kuraje a cikin shirin.
Allah ya dace
Wanda a koda yaushe wannan shirin ya shahara wajen zaƙulo muku manyan shahararrun 'yan kasuwa wanda sunan su ya shura a harkar kasuwanci, noma, kiwo, siyasar zamani da kuma daga masarautun mu da tattauna da wanda sunan sa ya shura a duniya, inda a yau za mu tattauna da ɗaya daga cikin manyan dilolin masu hada-hadar harkar gwal a wannan kasuwa ta Mai albarka da kuma canji da ke jihar Kano, inda za mu ci daga bakin ciyaman.
Iya gwal ba.
Kuma ma ciyaman ba a nan kaɗai ya tsaya ba, har harkar motoci da siyasa yana yi.
Filaye.
To, inda za mu ci daga bakin ranka daɗe, za mu so mu ji cikakken sunanka. Da
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Usama Sani Jibril. To, alhamdulillahi, yau muna ranar Juma'a, muna gode Ubangiji. Allah ya sada mu da kaunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To, wannan abu da kuka dan yi bayani, to sai dan yi shi a taƙaice, dan zan yi shi fully.
Na sunan kamfani.
Sunanka.
Sunana Usama Sani Jibril. Usama Sani Jibril sunana. Ina da kamfani na harkar develop, ina developing property, Nural Alanur. Sannan na sai da motoci gaskiya, ina yi shipping ɗinsu daga America zuwa Nigeria. Sannan kuma gwal, alhamdulillahi, wannan sana'a ita ce dai ta farko tun muna yaron kwaba har Allah ya sa muka fara tsaya da kafan mu. Don ta kai ta kawo mun siyo ma, alhamdulillah, sai dai mu raba yan uwa da abokan arziki. To, muna gode Ubangiji da ni'imar da Allah ya mana, kuma ba abin da za mu ce da wannan sana'a tamu mai albarka. Kuma yan baya, kannanmu da yayyanmu da abokanmu da duk wanda muka haɗu a kasuwan nan, muna fatan Allah isa ya taka fiye da ma inda muka taka, don mu ba mu san za mu taka wannan matsayi ba.
Ranka daɗe, an dawo harkar siyasa.
To, alhamdulillah, eh, gaskiya ina siyasa, ina siyasa kuma alhamdulillahi, abin da yasa don har takara aka bani ma, don ban san an ban takara ba ma karamar hukumar municipal, wato ta kansilanci, wato nagarta ce ta jawo. Ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Duk inda muka ga mutum yana buƙatar taimako gida da waje, za mu iya mu taimake shi ba tare da kowa ya sani ba, sai dai shi ije ya furta ya ce wani ne ya taimake shi. To, ta kai ta kawo, alhamdulillah ala kulli halin. Ta ɓangaren siyasa, ni da dan Kwankwasiya ne gaskiya, dan na Kwankwasiya sosai. Wallahi la'azim, akwai lokacin da mai girma Rabiu Musa Kwankwaso ya kirawo, ina wani kawo shi, ba zan manta ba, ya Gusau jikin management, na je wankin mota. Akwai wani, ban na manta shekarar da wani ɗan majalisar Kura da Garin Malam, dan gidan Abdulmalik Mai Gwal, wato Juda ake ce masa, Kwankwaso ya bashi takarar ɗan majalisa. Su suka zo da wani cousin ɗin matata Abdurrahman, wai mai girma Rabiu Musa Kwankwaso ya ce lalle lalle in zo. Na ce a ni ina yin ta aƙida nake, ina yi ne dan na gana taimaka jama'a. Suka zo suka dame, na ce ni ba za ni ba. To, ana tafiya ana tafiya, sai Allah, ana tafiya wani tudu na gangare. To, ni gaskiya ina duba halacci da zamantakewa. Abin da yasa na bi Kwankwasiya ɗaya ne, ba ɓata mun akai ba. Ni ina da kabilancin rayuwa gaskiya, ina yana abu zan tsalle mu koma inda na yake. To, abin da yasa na bi Kwankwasiya ɗaya ne, akwai mai girma tsohon shugaban karamar hukumar Birni da Kewaye, Faiza Alfindiki, dan uwana ne na jini, kuma ba abin da yake raba mu da shi sai bacci. Ga gidansa nan tsallake, ga gidana a tsallake. In na bar kasuwa muna zuwa mu zauna mu hira, a hira a isha 9, 10, sannan kowa ya watsi. To, da na jiyo ta ƙarƙashin ƙasa, mai girma Dr. Rabiu Musa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam ya zaɓe shi a matsayin chairman na ƙaramar hukumar municipal. To, wannan abun ne sa ne tsalle na koma APC. Bakare, na koma APC. To, ni kin ji abin da ya sa na koma APC gaskiya, kuma ba abin da zan ce da Allah sai godiya. Wannan APC kuma ina cikinta. Hasali ma ni ne wa kaina alkawari da zuciyata da Allah na, duk inda mai girma chairman ɗin ƙaramar hukumar municipal ya sa kafarsa zan sa ta, Fa'iza Alfindiki kenan. Saboda ba abin da zan ce, in abu ya tashi na taimaka mutum lillahi wa rasuli, ta waya na kira shi na ce ga bukatun mutum, daga nan har Abuja sai inda karfinsa ya ƙare, bare in je gabansa. To, kin ji dalili na a ɗan taƙaice da na bada labarin ɓangaren siyasa kenan. Sai kuma me?
Ranka ya daɗe, na magana gwal, wani irin nau'in gwal kake gudanarwa?
To, alhamdulillahi ala kulli halin, gwal mun fi mu'amala da 21 21 kenan. Idan mun siyi tsoho, muna melting din shi mu kai Dubai. In mun kai shi Dubai, ana canza sai mu yi design. Kai ba a baki samfura ne, Alhaji, fito mun da samfura. Shi kuma English gold ba namu bane. Idan mun shiga, melting ɗinsa muke yi ko mu haɗa da wannan mu yi sababbin kaya. Hasali da yake duniya na dan kwance, kan Saudiya su sabafa. Bismillah, kan Saudiya su zafafa, kan Saudiya su zafafa. Muna iya mun je umara haka, kowa muna zuwa da namu. Su kuma ba narka shi ake ba na Saudiya. Haka zaka tafi da aishi ya take design, all design. Zaka je ka auna, su auna adadin nauyin naka, su zaka cika each per gram. Akwai adadin riyalan da ake cika a can. To kuma abin ne ya kai ya kawo, saboda su suna da ƙarancin wayewa, ba kamar Dubai ba gaskiya. Shi sa muka daina harka da Saudiya, muke yin only na Dubai, saboda shin ga shi Dubai kana nan ma da taka ake aje. To tsadar rayuwa ga kuma ribar takuri, sai ta kai ta kawo. Kin ga wannan yaron akwai gashi Alhaji da Amadu malam namu, kusan su Allah an raine su kuma sun yi fikin. Duk wanda ya yi melting ɗin kayan shi wanda za a canzo sababbi, kin ga irinsu wanda ake yi Dubai, da mai a Jos da mara a Jos, wanda su kuma Allah abin da ya musu da muka shafa kansu bai wadda Allah ya musu. In dai a Sabon Gari kake ko bakin asibiti, in dai a Kano kake, daga Kaduna, Abuja, su ake turo kayan, ake yi ɗinsa meltone ɗin su ruwa hannunsu ake kawa suke tura Dubai. Idan an canzo sababbin, su ake ba ka zo ka karɓa. Akwai charges da kuɗin shipping da waye da waye, su za ka bawa. To kin ji baiwar da Allah ya musu. Yara ne su, ga su kuma na su masu amana. Ana ba su billions of naira, suna ta hannunsu su tura a kawo su karɓa.
Ranka ya daɗe, ga wanda ya kalli shirin yana sha'awar mu'amala da mai girma ciyaman ta fannin hada-hadar harkar mota ko property da ko kuma harkar gwal, akwai hanyoyin da zai bi don samun kamar address ko lambar waya?
Ne ai ni ban ni mai sauƙi ne. Allah ya mun baiwa iri-iri gaskiya. Dan ni wallahi alhamdulillah, babu da zan ce Allah ko a kasuwar nan ba kowa na san sunansa ba, amma an san ni. Kuma ba fari nake miki ba, ko titi na je na faka mota ta na tsaya, girman Allah sai kin ga ana faka, ana tsaya, ana wane wane. Usaman nan dai, duk inda kika je kika ce Usama, to in Allah yadda an san ni. Za a ce na alfindiki karkari kenan. To amma wajen samu na, inda za a fi samu na gaskiya shine bakin asibiti, Rimi Market, kusa da Lamko. Akwai wani shago da ake kiransa, yana da suna da yawa, shagon yan iPhone. Shagon muna da yawa, kamar yadda na ɗazu na ɗan yi bayani na tsokaci da aka muka da kuka ba wannan award, mai girma ciyan Muktar Awwal Jibril. To a nan ga shago na, ana shigowa ga shago na. In kuma kasuwar ka zo kace wajen Usama ka zo, to in Allah yarda ni kadai ne.
Lambar waya ga mai neman ƙarin bayani.
Lamba waya ta 070 6922 1522. Ko da Hausa za a yi 070 69 22 15 22.
Masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa mu da mai girma ciyaman, wato Alhaji Usman da ke hada-hadar manyan diloli a wannan kasuwa ta Rimi Asibiti Usama, da ke hada-hadar harkar gwal da kuma mota. Ba ma a nan ya tsaya ba, yana harkar siyasa da kuma harkar property. Duk wanda ya tuntuɓe shi a wannan lambobi da zai same shi cikin yarda Allah. Zan kai daɗe mu.
To muna godiya Allah, wannan gidan tibin Allah ya sa masa albarka, Allah ya sa ya danna kowane gidan TV, don mu muna godewa Allah, ba mu roƙa ba Allah ne mana, bare mun roƙa.